Shu'aibu lokaci ya ja alwaqt, insha Allah ja alwaqt. Ka gane, wannan ya jira wannan, wannan ya jira wannan, wannan ya jira wannan. In yan izala za su masallaci, za ga mutum biyar, mutum huɗu, mutum shida. Amma daga an yi wannan shege sallama za su sai gamsu da daidai, ba mai jiran wani, saboda an shago jahannama, kowa gubar daidai bai ta ishe shi. Da daidai za ga suna dawa, ba mai jiran wani kuma, ba mai jiran wani kuma. Ku kula da kyau ku gani jama'a. Na kiwo ni fa yanda na san izala ban san Fir'auna haka ba, saboda arnancin izala wallahi bai kai na Fir'auna ba. Fir'auna Musa ya cuta. In ka ce Fir'auna ya zub da jini, yan izalan ba su zub da jini ba? A Mali ana zub da jini, ƙasan Gaddafi jini, nan ma nan Nijar ma ana zub da jini, Najeriya ana zub da jini. Ina ne yan izala ba su zub da jinin da Fir'auna ya zubar ba? Babu wani abin da Fir'auna ya wanda yan izala da salafa ba sa yi. Idan za ku guji izala, ku guji izala. An kun gaji da addini, ku zama yan iskan gari. Nan da ko tuba, Allah ya yafe ku, ya fi alheri akan shiga izala kuna zagin auliya Allahi da Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Al'umma Annabi Muhammadu, a lokacin sai Allah ya ce manzo Allah, la taqum fihi abadan, ka daina tsayuwa a masallatan yan izala da salama hatta hin kiyama, balle kai sallah. Tsayuwa gurin an hana. Shi yasa duk mai shago kusa da masallacin yan izala ya tabbata ya sa ɗan garara ko yan zana. In dai ba komai kana jinginuwa a jikin bangon, to ka jinginu jikin bala'i. Ko ruwan sama ake, wala kakka yadda ka ce za ka huta a masallacin yan izala. In tsawa ta faɗo ma gurin, ka mutu, ka mutu ka mutu. Nan gurin liman haraba Allah ne wa rasulahu wallahi. Shi yasa masallacin yan izala ba a hutu a ciki. Sannan balle in shago gare ka, nemi garara ka sa. In jahannama ta huro, sai ta tsaya a tsakanin wannan garara ko zana, ka yi iyaka gare ta. Amma ka jingina cikin bangon yan izala sannan ka ce za ka yi sana'a na kasuwanci, to wallahi ka shiga uku, ka lalace. Allah sawaka. Jama'a, al'umma ne Muhammadu, akan la taqum fi abada, Annabi ya ce na sahabbai na suka ce ga mu. Sai suka ce, Annabi ya ce musu, ku zo ku ɗebo barandami, ku ɗebo irin ƙaton kulkin nan na ƙarfe wanda in an taki bango zai faɗi, ku je ku tadda masallacin can. Suka ce, ya Rasul, akwai musulmai a cike? Ce arna ne. Kuna zuwa ku zagaye masallacin, kasu gan ku, kas ku yadda su gan ku, sai dai kuna dukan bangon masallacin yana faɗo a kansu. Su yan izala suna zaune a cikin masallaci, Annabi zai zo a buge, sun yi sahu. Kawai sai suka ji bulo a kansu, pa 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 pa, sai ka ji suna subhanallah, sai su ware da gudu, pi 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 pi, da dangalallun suturansu, wani ya yi gabar, wani ya yi yamma, shegu la'anatullahi alaihi. Annabi ya rushe gurin, ya ƙone gurin, ya mai da gurin bola, ana jefar da mushi. Kun san me manzo Allah ya ce? Ya ce, haza makanu mazabalu, wannan shine bigirin bolanku. Ran da duk wa'annan hukuma ba ta rushe ta ƙone ta mai da gun bola ba, zaman lafiya ya ƙare, in ji Annabi Muhammadu. Wai wani yake cewa duk masallaci duk ɗaya ne. Allahn kamar makaryaci, annabin kamar azzalimi, domin ka biya 'yan izala buƙata. Ba za ka faɗi gaskiya ba. Ɗan izala me zai ma a duniya, a lahira me zai maka? Wallahi jama'a, mu ji tsoron Allah. Wallahi duk wanda bai ji tsoron Allah ba zai da ku a lahira. Da Allah ya ce la taqum fi abadan, sai ya ce la masjidun usisa ala taqwa. Masallacin da aka fara gina shi kan tsoro na ni Allah.